Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa yake cewa aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala bil asri alladhi huwa az-zaman lima fihi min al-a'ajib li'annahu yahsulu fihi as-sarra'u wad-dharra was-sihhatu was-saqam wal-ghina wal-faqr ولأن العمر لا يقوم بشيء نفاسة وغلاء منه. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da al'asru, in ji Fakhruddin Razi, ya ce wanda shi ne azzaman, lokaci ko zamani. Me yasa Allah ya rantsuwa da lokaci? Domin lokaci yana da abubuwa masu ban mamaki. Lokaci yana da abubuwa masu ban al'ajabi, domin kowa a lokaci ne, within time ko lokaci ne ake samun lokacin jin daɗi ko yanayin jin daɗi da yanayin tsanani. Sannan within lokaci ko time ne ake samun lafiya ko rashin lafiya. A cikin lokaci ne ake samun yanayin wato a yalwa ta arziki ko talauci. Ya ce kai, concisely, in summary, saboda babu wani abu wanda rayuwa kacokam ta ɗan adam ta dogara a kansa wanda yake da muhimmanci da kima kamar lokaci, domin dukkanin abin da za a yi a rayuwar yana da alaƙa da lokaci ne, kuma within wannan lokacin ne za a iya yin sa. Abin nan mai kyau ne ko marar kyau ne, abin nan na cin nasara ne ko na ci baya ne. Shi yasa magabata, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu, wato naqasa fihi umri wa lam yazid fihi amali. Yace ban taba nadama ba, ban taba regretting ba a rayuwata, inji Abdullahi dan Mas'ud. Yace irin nadama da regretting din da nake yi akan wani yini da zai fito, wata rana da za ta fito, a ce wannan rana ta fito kuma har ta wuce, lokacin dare ya zo, domin kuwa a irin wannan yanayin zai kasance rayuwa ta tara, sannan kuma gashi ban yi wani aikin da ya ƙara mini matsayi da daraja ko na cimma wani guri a duniyance ba. Ya ce to wannan shine abin da na fi nadamarsa. Ibn Hubaira, Yahya ibn Hubaira yake cewa wal waqtu anfasu ma unita bi hifdhi wa arahu ashalu ma alayka yadhi'u. Yace lokaci shine abu mafi tsada, mafi muhimmanci da ya kamata a ce dan adam ya kula da shi, dan adam ya lura da shi, dan adam ya bashi muhimmanci. Sai dai kash, kaico, babu wani abu da ɗan adam yake wasa da shi a duniya kamar lokaci. Amiru Shu'ara Ahmad Shauki yana cewa diqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani farfa' li nafsika dhikra, farfa' li nafsika qabla mautika dhikraha, fadhikru lil insani umrun Thani. Yake cewa bugawar zuciyar ɗan adam tana gaya masa ne fa akwai mutanen da ba su duniya, amma kai ka ce me, kai ka ce suna duniya, saboda productivities ɗinsu, saboda intajat da suke da su kafin su bar duniya. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa a yau ɗin nan idan muka shiga gobe ya zamana an ga wata, an ce 1 ga watan Almuharram, to dukkaninmu mu sani cewa mun rasa shekara ɗaya a cikin rayuwarmu. Don haka idan an kaddara maka za ka yi shekara 70, yanzu irina ne kana da shekara wato 40 ko wani abu makamancin wannan, to yanzu abin da ya rage maka saura 20 da ka. Idan kana da shekara 60, an kaddara maka za ka yi 70, to yanzu kana da sauran nawa? Kana da sauran 9 ne, domin an cire guda ɗaya cikin 10 da suka yi saura. Kana da 65, to ka sani an cire maka guda ɗaya, saura guda huɗu. Haka kowannenmu yake yin hasarar lokacinsa. Yake sai masa take da cewa Al-mushkilatul kubra, the greatest challenge da ɗan adam yake fuskanta. Sai ya ce wato inna akbara mushkilatin tuwajihu kulla mu'minin bal kulla insanin ala hadha al-wujud anna hayatahu mahduda wa ma'dudatun bisanawatin wa ayyamin wa thawani la yastati'u an yuzida fiha lahdatan wahida. Yace the greatest challenge da ɗan adam ke fuskanta a duniya, kuma kowa yana fuskantar wannan ƙalubale, an rasa yadda za a iya magance matsalar, ya ce shine, kuma mutumin mumini ne ko ba mumini ba, ya ce shine rayuwa da muke a wannan duniyar tana da lokaci, tana da adadi, sannan tana da alaƙa ne da shekaru, tana da adadi, sannan tana da alaƙa ne da shekaru da watanni da satuttuka da mintuna da awanni. Wannan shine the greatest challenge wanda kowa ya rasa yadda zai yi da shi. Domin idan ma kana so ka tara duniya ne, to kana da iya rayuwar da za ka yi. Ta iya kafin ka gama tarawa lokaci ya ƙare maka, ko kuma ka kammala tarawa baka fara ci ba, lokaci ya maka me, ya maka halinsa, kuma ba yadda ka iya. A'a, kana so ka cimma wani guri, sai ka rasa yadda za ka yi domin lokaci yana ƙalubalantar ka. Shi yasa Tubba ibn al-Aqra yake cewa mana al-baqa'u taqallubu shamsi wa tulu'uha min haythu la tumsi wa tulu'uha hamra'a safiyatan wa ghurubuha safra'a kalwarsi. Yace al-yawma a'lamu ma yaji'u bihi wa mada.